Na yi imani da Allah, na rantse da Ubangijin da ya haliccan. Kun ga wannan kuɗin ₦350,000 ne nan. Zuwa na banki uku ina so na shigar da wannan kuɗin tunturin dan jama'a. Banki ma lokacin hana mutane su yi gaske. Na rantse da Allah, wannan kuɗin wahala ne na same su, nake juya su, nake samun na abinci na. In aka ce lokacin daina karɓar kuɗi yayi, na yi asara wannan kuɗaɗen, na rantse muku da Allah, ni kuma zan tafi jeji. Wallahi ɓarawo, na rantse da Allah sai na, idan ba kidnapper zan koma ba, Allah ya tsine mini. To ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki, sun zama takardun banza, sai mu koma barayi. To me a ciki? Haka kuke so? To a matsayina na matashi, ko aure ba ni da shi, na dan kukuta, kun san wahalar da ne na samu wannan jarin. Noma ne, no kace mu koma gona, mun koma gona, mun je mun yi wahala, mun samu kuɗin, kuma gashi kuɗaɗen wannan, wallahi ba zan sake zuwa bankin ce zan saka wannan kuɗin. Na rantse da Allah ba zan koma banki domin in saka kuɗi. Na nan tare da su, kuma na rantse da Allah suka koma suna ana cewa yau gashi lokaci yayi, wannan kuɗin an daina karɓar, sun koma takardu. Magana ta riga ta ƙare. Na rantse da Allah, wallahi tallahi haɗa kayana zan yi, wallahi jeji zan koma. Eh, mu je mu koma kidnappers, ai ba wata matsala ba ne. Wallahi kai tsaye na rantse da Allah ba zan koya abin da yake cikin zuciyata ba. In aka ce ne asarar wannan kuɗin, wallahi da karanan na kuma ɗan fashi. Dan durin uwar ku, mu je a tafiya haka. Ran kowa ɗaya ne, kowa rai ɗaya gare shi kawai. Ranka ɗaya ne, nawa ɗaya ne nan. In aka ce ya tafi, ya tafi kenan. Kuma wahala ba ta kisa. Wannan kawai ba wata matsala ba ne. Sa mu da shi.